رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kasantuwan yau shi malam wani ɗan uzuri ya taso mai, so akwai wani daga cikin waɗanda suka kammala jami'a na Madina, shine Malam Sadam, shine zai gabatar mana da darasi a maimakon abinda malam ya saba na tafsiri a wannan majalisi mai albarka. Muna fatan Allah Madaukakin Sarki ya yaye abinda aka ɗan samu na laluri na yau ba da a samu gabatar da karatu ba da wannan safiya. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tara mu a wannan guri muka gabatar da sallan asuba cikin jam'i. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala da ya sanya mana ladansa a cikin kyawawan ayyukanmu. Insha Allahu, dan wani guzuri nake tafe da shi. Wani littafi ne da Sheikh Abdulaziz bin Abdullah Arrajihi ya wallafa. Ya sa masa suna As'ilatun wa Ajwibatun fil Imani wal Kufur. Tambayoyi ne yake amsa su. To, tambaya na farko da ya amsa ita ce tambayan da aka yi: bima yakunu al-kufrul akbar aw ridda? Da wannan abubuwa ne mutum yake shiga kafirci ko kuma ridda? Ma'ana, wasu abubuwa mutum zai aikata ya fita daga musulunci ko kuma ya yi ridda. Wa hal huwa khasun bil itiqadi wal juhudi wat takdhibi aw huwa a'ammu min zalik? Shin fita daga cikin musulunci yana kasancewa ne kadai ta hanyar itiqad ko kuma ta hanyar jayayya musu ko kuma ta hanyar ƙaryatawa, ko kuma abin ya huce haka? To, sai malam ya fara da cewa na farko dai, fa yakunu al-kufru bil itiqadi. Mu sani lallai mutum yakan iya kafirce ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar ƙudurtawa. Mutum ya ƙudurta kafirci a ransa, kama law itaqada lillahi sahiba aw waladan, aw itaqada anna Allaha lahu sharikun fil mulki, aw anna Allaha ma'ahu mudabbirun fi hadha al-kauni. Malam yake cewa kafirci yakan kasance ta hanyar itikadi, kamar yadda da a ce mutum zai ƙudurta a ransa, ya yadda, ya yi imani cewa lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da mata ko yana da ɗa, to haƙiƙa wannan ya fita daga cikin musulunci. Idan ka kuskura ka yadda Ka aminta, ranka ta ƙulla ma cewa lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da ɗa ko yana da mata, to haƙiƙa ka fita daga cikin musulunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa a cikin Suratul An'am, aya ta 100 cif cif, wa ja'alu lillahi shuraka aljinni wa khalaqahum.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يشركون.
Badi'us samawat.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء وكيل.
قال الله سبحانه وتعالى: وجعل هؤلاء المشركون الجن شركاء لله تعالى في العبادة. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗannan mushrikan sun sanya aljanu a matsayin ababen tarayya ma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ibada. Itiqadan minhum annahum yanfa'una aw yadurrun. Suna riya cewa lalle waɗannan aljanu sukan iya cutar da mutum ko kuma sukan iya amfanar da mutum. Mutum mujarradin aljani ya yi imani cewa aljani a karin kansa zai iya cutar da kai ba tare da izinin Allah ba, ba tare da ikon Allah ba, wannan bai kamata kai wannan ka yadda da wannan itikadin ba, bai kamata ba. Dole ka sa a ranka cewa babu abin da zai iya cutar da kai ko ya amfanar da kai sai da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta? Na'am. Wa qad khalaqahumullahu ta'ala, haƙiƙa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicci aljanu, shine wa khalaqahum, shine wanda ya halicci aljanu. Wa kharaqu lahu banina wa banat, suka dangana ma Allah Tabaraka wa ta'ala ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. An fahimta? Bigairi ilm, ba tare da ilimi ba, ma'ana ba tare da wani dalili ba da gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba tare da wata hujja mai ƙarfi ba da gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da abin da suke kirkirowa na ƙarya suke dangana ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ƙarya ce. Badi'us samawati wal ard, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya kagi, ya kirkiri, ya halicci sammai da ƙasai. Anna yakuna lahu waladu, ta yaya ma za a ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ɗa? Ta yaya za a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi ɗa? Walam takul lahu sahiba, gashi kuma ba shi da mata. Wanda ba shi da mata, ta yaya zai samu ɗa? Wa khalaqa kulla shay, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shi ya halicci dukkan komai, shi ya halicci kowa. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne game da komai da kowa. Babu wani abu da ya buya ma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sammai ko a cikin ƙasai. A wata ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: Qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Aw itaqada anna Allaha lahu sharikun fil mulki aw anna Allaha ma'ahu mudabbirun fi hadha al-kawn, ko kuma ya kasance mutum ya riya cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Kar ka yadda ka yi imani cewa Allah akwai wani daga cikin bayinsa wanda yake taya shi wani aiki, akwai wani aiki da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ba shi yake yi ba, wani ne daga cikin halittunsa yake kama masa wannan aikin yake taya shi. Wannan ya fitar, in kai imani da haka, hakika wannan abin da ka aikata ya fitar da kai daga cikin musulunci. Allah kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala yake tabbatar mana a cikin Qur'ani: wa qul illahumma malikal mulk, ka gaya musu cewa ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Lallai Allah shine mamallakin mulki, shine wanda yake da mulki, cikakken mulki. An fahimta? Alladhi lam yattakhid waladan, wanda bai riƙi ɗa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala bai riƙi ɗa ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, sa'annan kuma ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhill, haka kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ba shi da wani wanda zai jibinci lamuransa a cikin duniyan nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ba shi da bukatan kowa ya kawo masa ɗauki. Shine wa qala ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, alhamdulillahi alladhi lahu al-mulku al-kamil was-sana alladhi tanazzaha anil walad wash-sharik fil uluhiyya. Ha kuma a aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Na'am. Wa yawma yaqulu kun fayakun.
ويوم يقول كن فيكون، قوله الحق، وله الملك يوم ينفخ في الصور، عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Wannan ayan ma tana ƙara tabbatar mana da cewa lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mamallakin mulki, shine wanda mulki ke hannunsa, shi ke da cikakken iko. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Ku sani ya ku bayi, lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya. Allah ya halicci sammai da ƙasai ba dan wasa ba, ya halicce ta da gaske. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Sa'annan ka tuna ranar da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ce kasance, sai abu ya kasance. Ranar kiyama kenan. Kun fayakun. Ma'ana kowanne bawa zai ga kaman hisabinsa kawai ake ƙididdigawa, zai ga kaman aikinsa kawai ake ƙididdigawa, zai ga kaman an zo kansa kawai. Duk jama'an nan, duk mutanen nan, duk halittun Allah tun daga kan Annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe, wato kowa zai kaman aikinsa ake gwadawa. Sari, ma'ana Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da saurin hisabi. Kar kai tunanin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗau lokaci mai tsayi kafin a zo kanka. A'a, kawai lamarinsa kun fayakun ne, kasance sai ya kasance. Qauluhul haq, ku sani ya ku bayi, lalle maganan Allah Tabaraka wa Ta'ala gaskiya ne. Duk ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da labari a cikin Qur'ani, to haƙiƙa gaskiya ne, babu kokonto a ciki. Walahul mulku, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke da mulki, cikakken mulki, ma'ana shi ke da iko, cikakken iko, ba ikon je ka na yi ka ba, ba iko na ɗan wani lokaci kaɗan ba. Wa yawma yunfakhu fi sur, ku tuna ranar da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai umarni a yi busa cikin ƙaho, busan ƙarshe wanda za a tada bayi daga cikin kaburburansu. Alimul gaibi, shine masanin gaibi, wa shahada, da abin da yake fili, wa huwal hakimul khabir, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mai hikima, sa'annan kuma zai ba ku labarin abubuwan da kasance kuna aikatawa. Wannan ayan kenan. Haka a cikin Suratul A'raf aya ta 26 Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Na, wa tu'izzu man tasha.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Duk waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa ya kai bawa, ka yi ƙoƙari ka riƙe Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin shi ke da cikakken iko, shi ke da cikakken mulki, shi ne wanda zai baka gudunmawa a duniya. Haka kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ne wanda ya isa, yake da cikakken ƙarfi da zai baka gudunmawa a gobe kiyama. Duk wanda ka riƙe koma bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala, a duniya da lahira ka lalace, ka taɓe, ka shiga uku. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya bayansa cewa qul illahumma malikal mulk, ka gaya musu cewa lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mamallakin mulki, shike da mulki a hannun cikakken mulki. Tu'til mulka man tasha'u, Allah Tabaraka wa Ta'ala kai kake ba da mulki ma wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, haka kuma kai kake ƙwace mulki daga hannun wanda ka so.
Wa tu'izzu man tasha, kai kake ɗaukaka wanda ka so, wa tudhillu man tasha, kake kaskantar da wanda ka so. Biyadikal khair, da hannayenka na alkhairi. Wato dukkanin ayyukan Allah Tabaraka wa Ta'ala alkhairi ne. Babu wani aiki da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai aikata shi ya zama sharri. A duk ayyukan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi alkhairi ne, sai dai in kai baka sani ba. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala kai mai iko ne akan dukkan komai. Sa'annan a wata ayan Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa cikin Suratul Taha aya ta 113, fata'ala Allahul malikul haqq.
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Fata'ala Allahul malikul haqq, ay tanazzaha Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka, ya tsarkaka, subhanahu, wartafa wa taqaddasa an kulli naqsin. Allah Tabaraka wa Ta'ala shine maɗaukaki, shine mai mulki wanda yake da cikakken mulki, alhaq kuma shine gaskiya. Ma'ana almulku alladhi qahara sultanuhu kulla malikin, shine wanda fawansa, ƙarfinsa ya gagari kowanne irin mai mulki. Ma'ana mulkin Allah ya sha kan mulkin kowa. Ba ka kwatanta mulkin Allah Tabaraka wa Ta'ala da mulkin wani daga cikin halittun shi. Wa jabbarin, haka kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ƙarfinsa ya fi ƙarfin kowanne kangararren bawa. Almutasarrifu bi kulli shay'in, shine wanda yake jujjuya komai da kowa cikin ikonsa. Alladhi huwal haq, wanda shine gaskiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa wa'duhu haq, haka alƙawarin Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya bi shi zai saka masa da gidan aljanna gaskiya ne. Wa wa'iduhu haq, kuma haka alƙawarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi ma wanda ya saba masa ya tanadi azaba, shi ma gaskiya ne. Wa kulli shay'in minhu haq, haka duk abin da ya zo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala gaskiya ne. Sannan a cikin Suratul Gafir aya ta 15 Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa yawma hum barizuna.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله إلا
La yakhfa ala Allahi minhum shay.
لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
To 'yan uwa, magana ta ƙare. Ka riƙi wanda za ka riƙa wanda yake da cikakken mulki tun a nan gidan duniya. Gobe kiyama Allah Tabaraka wa Ta'ala ga abin da zai faɗa. Yawma hum barizuna, ranan da za a bijiro da bayi gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kowa ya tashi. La yakhfa ala Allahi minhum shay. Babu wani wanda zai ɓuya, ba wanda zai ɓuya ya rakaɓe Allah Tabaraka wa Ta'ala bai san da shi ba. Haka babu wani aiki da mutum zai aikata ya ɓuya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk abin da ka aikata yana nan a ƙididdige, yana nan a rubuce, yana nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ijiye shi. Sai dai in ka tuba, Allah Tabaraka wa Ta'ala in ya ga dama ya yafe maka. Ko kuma idan ya kasance ba shirka ba ne ka mutu akan wani laifi, haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da iko ya yafe maka ko da ka mutu akan wannan laifin baka tuba ba, matukan ba shirka ba ne. To Allah Tabaraka wa Ta'ala gobe kiyama bayan an tara bayi a gaban shi zai ce limanil mulkul yau, yau kuma mulki na waye? Wa yake da mulki? Ina kangararrun bayi? Ina masu mulki? Ina masu sarauta? Ina 'yan siyasa, suna ina? Allah Tabaraka wa Ta'ala zai shela, za ka ji an yi tsit, kowa ya shiru, kowa zai shiru. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi zai ba da amsa ma kansa da kansa. Shi tambayan kuma babu wanda ya isa amsa sai shi. Lillahi alwahid alqahhar, mulki na ga Allah, shine makaɗaici wanda yake da cikakken fawa, sa'a maka a dole, Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wannan kenan. Wannan ayoyi suna tabbatar mana da cewa lallai mutum dole ya ƙudurta cewa lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala shine yake da mulki a hannunsa. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala babu ɗaya daga cikin halittunsa wanda yake taya shi wani aiki ko yake taya shi jujjuya wasu lamura, babu. Yaudaran ka za a yi, kar ka yadda wani ya yaudare ka. An wuce gurin. Karatu ya shiga lungu da saƙo, har ƙauyuka ya shiga karatu. Saboda haka babu sauran abin da za a zo ana gaya mana cewa wai za a sa ka a cikin aljihu Wani yana da babban riga, ƙarya ne. Wala ƙarya ne. Duk girman aljihunsa, wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, shi ma ta kansa yake. Domin ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa: limanil mulkul yau. Yau mulki na waye? Eh, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am. Fi hadha al-kawn aw itaqada anna ahadan yushariku Allah fi asma'ihi, ko kuma mutum ya riya cewa lallai akwai wani wanda yake tarayya da Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin sunayensa, aw sifati, ko a cikin sifofinsa, aw af'ali, ko a cikin ayyukansa, aw itaqada anna ahadan yastahiqqu al-ibadata, ko kuma mutum ya riya cewa akwai wani koma bayan Allah wanda shi ma ya cancanta a bauta masa, gairar Allah, koma bayan Allah. Aw itaqada anna lillahi sharikan fi rububiyya, ko kuma mutum da zai riya cewa, ya yadda cewa lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da abokin tarayya a cikin allantakan shi. Wannan shi ma hanyoyi ne da duk mutum yake iya fita daga cikin musulunci da su. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sa'annan hanya na biyu, wa yakunu al-kufru bil fi'l. Haka kafirci yakan kasance ta hanyar aiki. Mutum aiki zai faɗa, ba wai zai kudurta ba ne a ransa, ba aikin zuciya ba ne, wannan aiki ne da mutum zai aikata. Kama lau sajada li sanamin, kamar mutumin da zai je yayi sujjada ma wani gunki. Ka je ka yi sujjada ma wani gunki. Duk wanda ka je ka faɗi a gabansa, ka masa irin abin da ake ma Allah a wajen bauta, to ya zama gunki. Ya zama gunki. Kai kuma ka zama mai bautan gunki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu. Na'am. Aw fa'ala sihira, ko kuma wanda zai aikata sihiri, masihirta, su ma sun fita daga cikin da'ira ta addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Aw fa'ala ayi nau'in min anwa'il shirki, ko kuma ya aikata wani abu daga cikin kala-kala na shirka, ka an da'a ghayra Allah, kamar wanda zai kira wani kuma bayan Allah. Mutum ya shiga ɗimuwa, ya shiga damuwa, ya shiga musiba, ya ɗaga hannu ya kira wani Allah, wanda wannan abin da yake roƙa babu wani wanda ya isa ya yi shi sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shi ma shirka ne. Duk halin da ka shiga, misali mutum yana neman arziki, ya kira wani shehi ko ya kira wani waliyin shi, wannan kafirci ne, wannan shirka ne. Kana tarayya, ka sanya abin tarayya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kadai ya kadaita da wannan aikin. Shine mai azurtawa, shine mai talautawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai ba da lafiya. Ga dan uwanka a kwance, kana roƙon wani ya bashi lafiya. Wannan aikin Allah ne shi kadai tabaraka wa ta'ala. Ba wani wanda ya tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aikin. To haka duk wanda zai kira wani koma bayan Allah, wanda wannan kiran ya yi shi ne akan aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya kadaita da shi, to wannan yana fitar da shi daga cikin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Aw dhabaha li ghairillah, ko kuma wanda zai yanka ma wani Allah. Wani ya yanka ma wani Allah, wani dan wani boka ko wani malamin tsubbu, yan cuwa-cuwa su maka umarni ka kawo kaza ko ka kawo ɗan taure ko ka kawo wani abu, kana bayarwa ko ba kai ka yanka ba, hukuncin kai kai yankan, kai kan yankan, kuma yanka ne aka yi shi ba dan Allah ba. To saboda haka shi ma shirka ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani yanka ana yi shi ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani jini ana zubar da wannan jini ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan jinin baya isa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da yake isa na aikin ku zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine at-taqwa, abin da kuka yi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yanka ma wani Allah shirka ne. Aw nazara li ghairillah, ko kuma wanda zai bakance ma wani Allah. Aw tafa bi ghairi baitillahi, ko kuma wanda zai yi dawafi a wani ɗaki kuma bayan ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma wannan yana fitar da shi daga musulunci, in ji malam. Sa'annan abu na uku, malam yake cewa wa yakunu al-kufru bil qawli. Haka mutum yakan iya fita daga musulunci da magana. Abu na farko muka ce al-i'tiqad, abu na biyu muka ce wa yakunu bil fi'li, to abu na uku wa yakunu al-kufru bil qawli. Mutum yakan iya fita daga musulunci da magana, da abin da fatan bakinsa zai furta, abin da harshensa zai furta. Kama law sabballah, kamar mutumin da zai zo ya zagi Allah, Aw sabba Rasulallahi, ko kuma wanda zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw sabba dinal Islam, ko kuma wanda zai zagi addinin musulunci. Aw istahza billahi, ko kuma wanda zai izgili da Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum ya rasa wanda zai izgili sai da Allah tabaraka wa ta'ala. Aw bi kitabihi, ko da littafinsa. Aw bi rasulihi, ko da manzon shi. Aw bi dinihi, ko da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi jama'atin fi gazwati Tabuk. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wata aya a yaƙin Tabuk a cikin jama'an da istahza'u bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa bi ashabihi, da kuma sahabbansa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Qul abillahi wa ayatihi wa
rasulihi." قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Na'am. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu ku rasa abin izgili sai da Allah, ku rasa wa za ku yi izgili da shi sai dai ku yi izgili da Allah. Allah tabaraka ta'ala ba abin wasa ba ne. Wasa wasa, banda wasa da Allah tabaraka ta'ala. Duk yanayin yanda zaka siffanta Allah, Allah tabaraka ta'ala ba haka yake ba. Kar ka siffanta Allah tabaraka ta'ala da wani halitta daga cikin halittun shi. Allah tabaraka ta'ala huce nan, ya fi nan, ya fi ƙarfin nan. Haka kar ka siffanta mu'amalan da Allah tabaraka ta'ala yake da bayin shi da yanda wani yake mu'amala da mutane sauran ƴan uwan shi. Allah tabaraka ta'ala ba haka yake ba. Laisa kamithlihi shay. Babu wani daga cikin halittun Allah tabaraka ta'ala da yake kwatankwacin, ya zama kwatankwacin Allah tabaraka ta'ala a cikin ayyukansa ko a cikin siffofinsa ko a cikin sunayensa. An fahimta? Shine Allah tabaraka ta'ala yake tambayan su, yanzu da Allah ne kuke izgili, da ayoyin Allah tabaraka ta'ala kuke izgili, da manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuke izgili? Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa: "La ta'tadiru", kar ma ku kawo hanzari, kar ku kawo uzuri, ba maganan uzuri. "Kad kafartum ba'da imanikum", haƙiƙa kun kafirce bayan kun yi imani, kun fita daga musulunci bayan kun shiga, yanzu kun fita. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana a wannan ayan cewa duk wanda ya yi izgili da Allah ko ya yi izgili da manzon sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya yi izgili da littafinsa ko da muminai, to wannan yakan fitar da mutum daga musulunci. Saboda haka duk wani abu da ga mutum yana aikatawa, matukan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to idan ba za ka yi ba, kar ka zolaye shi. Ba abun zolaya ba ne, addini ne. Addini ba abun zolaya ba ne. Ka tsallake ruwan sake wandan. Wani ma in ya ganka, in ya rena ma, sai ya ce kuɗin ne ya kasa maka ka sayi wannan yadin, ka zo in cika ma. Wannan izgili ne, saboda aiki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma yayi umarni da a yi. Sai ga dan uwanka yana yi, to kai tsaye yana tafiya wannan izgilin zuwa ga khairu khalqillah, fiyayyen halitta. Kuma da an yi magana sai ka ce kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana dan nanaye? Ta yaya? Allah subhanahu wataala ya kare mu. Fa athbata lahum al-kufr. Saboda haka wannan ayan Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar musu da sun kafirce ba'da imanihim, bayan sun yi imani. Fadalla ala anna al-kufra yakunu bil fi'l. Wannan sai ya nuna cewa lalle kafirci yakan kasance ta hanyar aiki, kama yakunu bil i'tiqadi, kamar yadda yake kasancewa ta hanyar i'tiqad, wa yakunu bil qawli, kuma yakan kasance ta hanyar magana aidan. Sa'annan abu na gaba, wa yakunu al-kufru bil juhudi. Kafirci yakan kasance ta hanyar musu, jayayya. A gaya maka wani abu cikin addinin Allah tabaraka wa ta'ala ka musa. A ce ma sallah wajiba ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta sallah, dole ne a yi, ka musa. A baka labarin wani annabi ka ƙaryata cikin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala da ya tabbatar. To wannan ma yakan fitar da mutum daga cikin musulunci. Shine wal juhudu wal i'tiqadu shay'un wahid. Malam ya ce amma Da musawa, mutum ya musa wani abu daga cikin abin da ya zama dole mutum ya gaskata, da itiqad abu ne wanda suka kasance abu ne guda ɗaya. Wa qad yakunu bainahuma farq, sai dai akwai wani dan bambanci a tsakaninsu. Fal juhudu, abin da ake nufi da jayayya misali, ka an yajhada amran ma'luman min ad-din bid darurati, kaman yanda shine misali mutum ya musanta wani abu sananne a cikin addini bid darura, wanda ya kasance dole ne mutum ya yi imani da shi. Ka an yajhada rububiyatallahi, kaman wanda zai yi jayayya da rububiyya na Allah Tabaraka wa ta'ala, aw yajhada uluhiyatahu, ko kuma ya jayayya da uluhiyansa, aw istihqaqihi bil ibadati, ko kuma mutumin da zai musanta Allah Tabaraka wa ta'ala, bai ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai cancanta da bauta masa ba. Kaga wannan abu ne bidarura ko ma'lum bidarura, abu ne wanda a addini dole ne ka yadda da shi, dole ne ka yadda da cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya cancanta da bauta shi shi kadai. Aw yajhada malakan min al mala'ikati, ko kuma wanda zai musanta wani mala'ika guda ɗaya daga cikin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Aw yajhada rasulan min ar-rusul, ko kuma yi musanta cewa wani annabi daga cikin annaban Allah ba annabi ba ne, ma'ana ya karyata. Aw kitaban min kutubi, ko kuma ya musanta wani littafi daga cikin littafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, ko kuma mutum ya musanta aljannan Allah, ko ya musanta wutan Allah, an fahimta, ko ya musanta sakamako na Allah Tabaraka wa ta'ala da zai gobe kiyama, ko kuma mutum ya musanta hisabi da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi, a ce masa in aka mutu akwai kiyama, kiyaman nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hisabi ma bayinsa, duk abin da kai ba za ta tafi a banza ba, ba za ta sha ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka hisabi. Mutum sai ya karyata, ya musanta. To wannan musun da mutum yayi zai fitar da shi daga cikin musulunci, kamar yadda malam ya faɗa. Aw yunkira wujuba sala, ko kuma wanda zai musanta wajabtin sallah. Aw zakka, ko kuma zakka. Suna nan da yawa. Sannan abu na biyar shine malam yake cewa wa yakunu al-kufru bil irad, kawar da kai an dinin lahi, game da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta? Mutum ya kawar da kansa game da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, baya neman ilimin addini, baya aiki da shi, ya kawar da kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walladhina kafaru amma unziru mu'ridun.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Kafirai wanda suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, suka bujirce masa, su ne wanda suke kawar da kansu game da gargaɗin da ake musu, game da wa'azi da ake musu, karanta musu Qur'anin Allah Tabaraka wa ta'ala da ake musu. Sun kawar da kansu game da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Addini bai dame su ba, rayuwar duniyarsu kadai suka sa a gaba, amma maganan addini su jahilai ne, su jahilai ne akan addini. Ba sa sauraron karatu, ba sa neman karatu, ba sa zama a gurin karatu, ba sa tarayya mu'amala da masu karatu. Duk abin da ya kasance harka ne na addininsa, ya shi rafkananne ne akan haka. To duk wanda zai kasance jahili ne, kuma baya neman ilimi, kuma baya tarayya da masu ilimi, kuma duk abin da zai yana yin sa ne akan jahilci, baya tambayan malamai, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walladina kafaru amma unziru muridun. Lalle kafirai wanda suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala su ne wanda suke kawar da kai game da abin da ake gaya musu, ake karanta musu, suke kawar da kai game da barin addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala ta'ala wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man azlamu, ay la azlamu, babu wanda ya fi zalunci kaman wanda za a karanta masa ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, thumma a'rada anha, sa'annan sai kau da kansa. Eh, Ana taɗi ne sai wani ustaz sai ya ɗan sako wani hadisi, sai ya sako shi, sai ya ɓata rai. In ustaz ya takura, sai ce, "Da Allah nan ba gurin da za ka kawo mana magana addini ba ne." Da ka yi magana ka kawo aya ko hadisi, sai a ce wannan ba gurinta ba ne. Saboda haka babu wani abu da za ka ɗaga shi wanda addininka bai shiga ciki ba, babu shi. Saboda haka wannan kuskure ne mai girma. Mutum yakan fita daga cikin musulunci da irin waɗannan ayyuka. Kar ka yadda ana a janyo hadisi ko a janyo aya ka kawar da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Wannan kenan. Sai abu na gaba wanda shine na ƙarshe. Malam yake cewa wa yakunu al-kufru bishirki. An fahimta? Wa yakunu al-kufru bishakki. Haka kafirci yakan kasance ta hanyar shakku, kokonto, fi amrin ma'lumin min ad-dini bid-darura, akan wani abu da ya kasance abu ne sananne a addini, ka shakki fi rububiyyatihi aw uluhiyyatihi aw fi aslin min usulid din, wanda zai shakka cewa ka anya Allah ya cancanta da bauta masa kuwa. An fahimta? To shakka, kar ka kuskura kai shakka a cikin wani abu wanda ya zama wajibi a cikin addini. Ba a shakka da kasantuwan Allah, ba a shakka a game da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a shakka game da kiyama, ba a shakka game da abubuwan da zai faru a cikin kabari. Babu kokonto a ciki. Ka yi imani. In shaidan yana bijiro maka, ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe shi. Haka ake fama, ake ya bijiro ma ta nan, ya bullo ma ta nan, ka toshe, ya bullo ma ta nan, ka toshe. Haka har ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai zo ya turo mala'iku a ɗauranka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. To ƴan uwa, dama ni almajiri ne, ba wani dogon karatu za a yi ba, insha Allah za mu takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladansa da ni da ku baki ɗaya. Kurakuran da muka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.